Kwamitin tsaro na ƙaramar hukumar Dala wanda muka zauna yau, bisa rashin daɗi da tashe-tashen hankula da muke samu na faɗan daba, ko kuma in ce faɗa na waɗanda ba sa kishin 'yan uwansu 'yan ƙaramar hukumar su. Wannan kwamitin tsaro ba tare da ɓata lokaci ba ya haramta dukkan wani biki na gangi domin kiɗa don nuna tauri ko nuna wata gwaninta. Sannan ya haramta dukkan wani kiɗa wanda ya shafi biki a kan titi don tare wani hanya don zai wuce. Wayannan abubuwa guda biyu da muka faɗe su, a sakamakon tashe-tashen hankula da muke samu a unguwannin Dala da Madigawa da Dogon Nama da Yalwa da wani ɓangare na Kabuwaya da Adakawa, wannan ya zama matuƙar koma baya da rashin jin daɗi ga dukkan wanda ya san mutuntaka da kuma abin da ya saba. Ƙaramar hukumar Dala ƙaramar hukuma ce wadda Allah ya tattara mata mutane masu arziki da kuma masu ilimi da kuma neman ilimi. Misali guda ɗaya da zan iya bayarwa, ƙaramar hukumar Dala ne Allah ya azurta mu da unguwar Madabo wadda muke ce mata unguwar Faƙihai, wato Malikawa kenan. Ƙaramar hukumar Dala muna da tsangayu na Alƙur'ani irin su Barnoma, Ɗan Kwandare, Ɗaiba, Arzai, Ƙoƙi, Shehu Barno da makamantansu. So irin wayannan abubuwa ba za mu bari su lalace ba sakamakon wayansu marasa kishi wayanda suke zuwa suke shigowa unguwanninmu suna lalata mana zamantakewa. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa jami'an tsaronmu, DPO Dala, DPO Bacirawa, DPO Jakara da na Dragons da Immigration, Civil Defense, DSS da dukkanin sauran masu unguwanni da vigilante wajen ƙoƙarinsu na kiyaye zaman lafiya. Saboda haka daga yau duk wanda muka ƙara samu ya kuma shigowa domin ya gangi, na ba da umarni a yi awon gaba da shi, a gurfanar da shi a gaban kuliya domin a yi masa abin da ya girba. Ba mu yadda wa'yansu su yi gurub nan su tayawa da wa'yansu hankali ba. Muna jajanta waɗanda abin ya shafa, musamman wanda aka ƙona masa gida, mai unguwar wannan unguwar. So muna takaicin abin da ya faru, kuma na ba da umarni ga jami'an tsaro lalle a bincike a nemo waɗanda suka aikata wannan abun domin a gurfanar da su a gaban kuliya domin su girbi abin da suka shuka. Muna fatan Allah ya zaunar da ƙaramar hukumar Dala da jihar Kano lafiya domin samun cikakken kwanciyar hankali da zaman lafiya.